Alhamdulillah, shi kiwo shi ma baturen Germany ne. A wajensu a gonan Nyako muke zuwa muna karatu a wajensu, da abincin shanu da magungunansu da sauransu, suna koya mana da iri yadda za mu yi. Inda ka gani nan ina ɗaure saniya ɗaya ɗaya tak. Farkon da na ɗaure saniyan bayan na yi karatun ne, don kar ka fara sayan saniya, ka fara sayan karatu ne. Da na yi karatu na fahimci yadda ake kiwo da irin dabban da ya kamata, sai na je kasuwa na sayi saniya ta 40,000 da ita da ɗanta. Abin da na fara yi kenan. Mai saniyan ta gagare shi ne, to ita ne na je na saya na kawo, sai na yi treatment nata duk an gaya mini, da tsutsa da maganin jiki duka na yi. Na ba su abinci, gyaɗa, ganyen gyaɗa da ɓawon gyaɗan. Zan niƙa ɓawon gyaɗan nan, mu ba mu zubarwa. Gyaɗan ɗin da ganyen da ɓawon da ake ɓare wannan ya fi ba da nono ma. Muna niƙa ɓawon mu haɗa da dusa, ina ba su. Wannan saniya guda ɗayan, a ranar da na kawo ta sai da na gwada na tatsi nononta, marfin mantaleta bai cika ba, nono duka huɗu. Mantaleta fa na tatsa nono ɗaya, biyu, uku, huɗu bai cika ba, kuma tana da ɗa. Sai na tuna ya ɗan nan zai rayu, bari har in samu amfaninsa. Da na fara bashi abinci, kwana ɗaya ana samun ludayi biyu, kofi. Kafin saniya ta yi wata ɗaya, kumbo ne, tana cika, tana ɗora a wata ɗaya daro. Sai daro ya cika dam. Daron kuma yana sama da lita 4, wannan daron da ke ga maka, lita 8. Sai saniya ɗaya ne kuma. To sai na fara sha'awa zan ba da nono na a sayar, saniya ɗayan fa. Yara na in suka fita tallan nonon sai su dawo da shi, ba za a saya ba. Na ce, me yake faruwa? Suka ce ana ce musu ƙarya, ba nono ba ne, madara ake tafasawa. Sai na ce musu, to ya kuke ga mutanen? Suka ce mu kuma sai mu dawo. Na ce a gobe in kun kai aka ce muku ba madara ba, ku ce ku 'ya'yan Husaini Alhaji Garba Binkola. Ga time da ake tatsan shanu, ƙarfe 8, ga gidanku kuma. To da aka je yara suka fita da nono suka faɗi haka, daga jin sunana sai aka dinga sayan nono. Aka wayi gari nonon da za mu kai maka a gidanka naira 50, sai ka zo gidanmu ne yanzu ka saye shi 200. 200 ma sai ka yi booking. Nono ya zama da baya isa. Sai na sa asusu, na buɗe account, ina sa in an sayar da nono 500, 300, kwana biyu kun kai banki. Sai da na tara kuɗin madaran naira 70,000 a cikin wata 2.
A saniya ɗaya.
A saniya ɗaya, 70,000 nononta. Ina ɗan sha kuma. To da na ɗaga ta lokacin noma yayi, dama kashinta ne nake tarawa in kai gona. Nono kuma ina sayarwa, da kuɗin nonon shi nake sayan taki da sauransu. Sannan ita kuma na kai ta kasuwa da ɗan, na sai da ita 150,000, kuma 40,000 na saye ta. To daga nan sai na fahimta abin da gwamnati take faɗa da mu, take nuna mana, ashe amfaninmu ne ba nata ba ne. Amfaninmu ne. Da za mu hankalta mu tsaya mu riƙe dabbobinmu, mu ba su abinci guri ɗaya, ya fi mana yawo. Nan da shekara 5 baka isa ka rataye sanda ka bisa a jeji ba. Me za ta ci? Ai ba sai an hana ka ba. Menene za ta ci? Ba zai yiwu ba. A sai abinci kai za ka kawo ka ba dabbanka, ka samu nono. Saniya ta 400,000, in baka ba ta abinci, 70,000 za a sayar mahauci. Bashi, sai dai karɓi nama na 20,000 ya ƙare. Amma in kana kiwo kuma ba za ka yi sanka kasuwa ba. Ni ba na kai nawa kasuwa. A gida ake zuwa a saye shi. Kana saya ka tura kuɗi a account. Ba zamanin ajiye kuɗi a gida ba ne. Ka kai kuɗinka banki, ka saya a banki ka tura. To haka ni nake yi a gefen kiwo. Saniya ɗaya ne, kuma kashinta yana isa na a gona. Ina noma hekta 1. Kashin saniya ɗayan yana yi. Kuɗin nononta shi nake sayan kayan noma da shi, nonon ɗin. Idan na yi noma shekara kuma ya gewa, sai in sayar da abincin wani, sai in sayi saniya. Haka nake yi. Kuma ina da yaro 30 ba biyu masu numfashi yanzu a gida.
Ban taɓa kwana ba a dafa ba, ban taɓa zuwa gidan mutum in ce masa bani da abinci ba tun da nake. Kuma sau uku nan muna dafa, da safe da rana da dare. In ka zo gidan za ka tsammani kasuwa ne. Kwana 4 muke cin buhun masara. Amma in na gona na yana yin kwana 6 saboda amfani da magungunan nan su agrolizer da sauransu, gari zai samu. Amma in masaran kasuwa aka ban zakka ko na saya a kasuwa, to kwana 4 ne. Amma nawa yana yin 6.
To yanzu ya za ka kwaɗaitar da mutane dangane da kama aikin noma da kiwo a ƙarshe kenan?
Ƙwarai da gaske ina kwaɗaita musu, ko ka zama shugaban ƙasa, kaga shine dangaran muƙami ko? To ina kiransa ya zo ya yi noma ya yi kiwo, ko da shi shugaban ƙasa ne, don kai kana ɗan karɓan albashin. Kuma kiwo da noman na zamani ne, ba wai kawai don an tura maka kuɗi a ka je ka sai garken shanu ka tura a jeji ba, ko ka sai fegi ka je kana noma, ka sai magunguna kana turawa. Babu. Filinka hekta 2 ya ishe ka, ɗaya na ciyayi, ɗaya na noma, ya ishe ka. Ko a cikin gari kake, hekta 2 ya ishe ka iya rayuwanka. Wannan ka yi ciyayi ne na kiwo, wannan na noma ne. Abin da ka nomen za ka tara, dabbobinka suna ci. Ka yi noma na zamani. Kaga inda ake faɗuwa a noma, rashin amfani da magani irin wannan. Tsutsa ne ke cinye musu amfani. In ka cuka ya ci a ƙasa, idan ya tsira yana ci, to in ka yi amfani da wannan duk ba zai ba. Lokacin da ka cuka kafin ya tsira ka fesa, don tsutsan a ƙasa suke, ba daga sama suke saukowa ba, a ƙasa ne. In ka fesa ka gama da su, bayan wata ɗaya ka sake fesawa, to amfaninka har ka sa a buhu ba zai ruɓe ba, saboda babu ƙwaro. Abin da ya sa ƙwaro yake cin amfaninka a buhu, ka ɗebo shi ne daga gonan ka zo da shi. Yawa, ba wai a gidanka yake shiga ba, ka dawo da shi ne daga jeji. To ina kwaɗaitar da kowane ma'aikaci, kowane malami, kowane basarake ya yi noma, shine zai ba mu zaman lafiya. Amma ka ce kai malami ne za ka zauna sai an baka zakka, kai ma'aikaci ne sai an biya ka albashi, eh? To ina ganin ba za mu samu zaman lafiya ba. Ko kai mai kuɗi ne ka dinga saya. Kuɗin da za ka saya na yanzu 18,000 buhun masara, shinkafa 16. Za ka ci buhu 10, nawa za ka kashe? Rabinsa za ka kashe ka samu buhu 30 a gona. To kaga babu kamar noma. Ina jan hankali mutane kuma duk waɗannan aikace-aikace akwai ritaya. Yawa, akwai za ka yi laifi a kore ka, bari ma inda muke. To ka tashi ga yara an gama makaranta ba aikin yi. To amma in kana noma da kiwo ba ƙa'ida. A cikin wata biyu ne nake ɗaure shanuna, kowane wata 2 na sayar. Kowane wata 2 wani ma'aikaci ne ke samun 35 ɗin? Ba sai ka gama difloma ba? To a nono kawai na samu 70,000. Bai yi ba? To shine nake jan hankali a daina dogaro da gwamnati. Gwamnati kuma ta yi ƙoƙari ta taimaka. Amma mu talakawa muna da babban laifi. Mun fi son gwamnati wanda za ta zuba mana kuɗi ne, ba wanda za ta ba mu ilimi ba. Kaga yanzu wannan ana ba mu ilimi a kyauta, to a dage a yi. In babu ilimin nan fa, ko kana da gona da shanu da kuɗi, ba za su maka amfani ba. Yawa, ina jan kowa da kowa ya yi noma, ya yi kiwo. Kiwo kuma ba sai saniya ba, ko tattabara, duk muna yi. Kaza, akuya, duk ka yi abin da ka iya.